Rahimahullahu ta'ala, babu i'tikafil mustahadha. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Sahih Bukhari, ma'ana at-tajrid as-sarih, yau za mu tashi a darasi na 37. Har yanzu muna karatu a kitabu al-haid, babu i'tikafil mustahadha, babin da yake bayanin itikafi na mace wacce take istihadha. Abinda ake nufi da istihadha shine jini da yake zuwa wa mace wanda yake ba na haila ba ne, amma jini ne na ciwo, wanda yake jinin ciwo da yake samun mace wanda yake ya saba wa na haila, shi ake cewa istihadha. Malaki cewa itikaf al-mustahadha, itikafi na mace wacce take istihadha. An Aisha ta radiyallahu ta'ala anha, daga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Anna annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama itakafa ma'ahu ba'du nisa'ihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wani shashe na iyalansa sun yi itikafi tare da shi. Wa hiya mustahadha, ita wannan a iyali na ma'aiki sallama da ta shiga itikafi tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hiya mustahadha, a lokacin tana jinin istihadha, taraddama, tana ganin jini. Farubbama wada'at at-tasta tahtaha min ad-dam, har ma wani lokaci takan sanya at-tasta, ma'ana tasa, tahtaha, ƙarƙashin ta, min ad-dami, saboda yadda jinin yake zuba. Kamar yadda muka yi bayani, itikafi abin nan istihadha shine jinin da yake zuwa ga mace wanda yake ya saba wa al'ada, ya zarce al'adar da jini yake zuwa ga mata, saboda yawan zuwansa ko kuma saboda kasancewa ya wuce kwanakin da mace takan ga jinin al'ada a cikinsu. To shin mai istihadha mai hukuncinta? Shine malam yayi wannan taken babi, ya ce mai istihadha shin tana iya itikafi a masallaci? Ga hadisi ya kawo wanda ya nuna cewa mai istihadha gashi ta yi itikafi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ma jinin yana zuwan mata har ma saboda yawansa tana sanya tasa in za ta yi sallah kenan karkashinta, saboda kada jini ya bata masallaci. Shine ma ya ce fil hadisi anna halal mustahadha halat tahir. Hadisin ya nuna mai istihadha wato halin da take ciki ko hukuncin ta hukuncin mai tsarki, tunda jinin ba na al'ada ba ne, ba jinin haila ba ne, jini ne na ciwo. Za ta yi itikafi, wa annaha ta'takif, za ta yi itikafi. Kawai abin da za ta yi, ta tsare kada jini ya bata masallaci, kamar yadda ita wannan cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wacce take itikafi tare da shi har takan sanya at-tasta, shine tasa, wani abin da za ta tare jini kada ya taba masallaci. Wannan yake nuna cewa an yi bayani a baya cewa mai haila ba za ta shiga masallaci ba, amma mai istihaza tun da hukunci da hukunci mai tsarki ce, kaga za ta shiga masallaci har ma za ta yi mai za ta yi sallah, domin a halin sallah ne take tara wani abu don kada jini ya zuba ya bata masallaci. Sai dai abin da yafi kamata, ya kamata a ce mai istihaza in dai ba wani akwai tsoron tana iya bata masallaci, lalle ta nisanci masallaci saboda alfarma ta masallaci, kada ya zamo tana bata masallaci. Hukuncin mai istihaza daidai yake da hukuncin mai salas albaul, wanda bawali yake zuwan masa baya yankewa, ko kuma mai tasalsul na almazi ko alwadi, wanda mazi ba yanke masa ko wadi. To shi ma dai abin da ya wajaba gare su, su tare kada in za shiga masallaci kada abin da yake zuba daga jikinsu ya zamo na jini ko na bawali ya bata masallaci. Malam ya kawo wannan hadisi ne don ya nuna cewa mai istihaza hukuncin ta hukuncin mai tsarki ce. Bab at-tib lil mar'ati inda ghusliha min al mahid, babin da yake bayanin cewa at-tib lil mar'a, mace za ta sanya turare, mace za ta sanya turare inda ghusliha min al haid, idan ta yi wanka na wato ta tsarkaka daga jinin al'ada kuma ta yi wanka. An Ummi Atiyya radiyallahu anha, daga Ummu Atiyya Allah ya kare yadda a gare ta, qalat, tace ka kunna nunha an nuhidda ala mayyitin fawqa thalathin. Kunna, mun kasance, wato sahabbai kenan mata sun kasance, tace nunha, ana hana mu, an nuhidda ala mayyitin, mu yi takaba ga wani mamaci, fawqa thalathin, fiye da kwanaki uku, illa ala zawj, sai dai in miji ne ya rasu, to nan za mu yi masa takaba arba'ata ashhurin wa ashara, Ma'ana za mu zauna idda wata 4 da kwana 10, kuma a wannan zama za mu yi takaba. Wala naktahil, sannan an hana mu mu sanya a kwalli. Wala natatayyab, an hana mu mu sanya a turare. Wala nalbasu thawban masbugha, ba ma sanya tufafi na ado, illa thawba asbin, sai tufafin da yake ba na ado ba ne. Thawba asfin, tufafin da yake ba a dinka ba a saka shi ba saboda ado. Wa qad rukhisa lana inda at-tuhuri, amma an yi mana rangwame idan muka tsarkaka daga jinin al'ada. Idan ghatasalat ihdana min mahidhiha, idan ɗaya daga cikin mu ta yi tsarki daga haila, fi nubzatin, an ba mu rangwame cewa cikin ɗan ƙanƙani, nubza ɗan kaɗan, min kusti azfari, na wato wani turare wanda ake shi kusti asfar, ma iya amfani da shi bayan mun yi wanka daga al'ada, koda kuwa muna takaba, koda kuwa muna takaba. A can baya ta ce an hana mai takaba ta sanya turare, sai ta ce sai dai idan ta yi al'ada ta yi tsarki, to tana iya amfani da wannan turare kust asfar. Wa kunna nunha an ittiba'i aljanaiz, Ummu Atiyya tace kuma an hana mu mu riƙa bin raka gawa, mu riƙa raka abin nan, mu bugawa yayin da za a kai ta makabarta. Wannan hadisi na Ummu Atiyya, Allah ya kara mata yadda, malam ya kawo taken babi at-tib lil mar'a inda ghusliha min al-mahid, cewa mace idan ta yi wanka, ta yi tsarki daga al'ada kuma ta yi wanka, za ta sanya turare domin gusar da wannan karni da wato bisa al'ada jinin yake haifarwa, ya zamo ta tsarkaka, ta dan gusar da abin da yake na karni tare da ita. Ummu Atiyya, Allah kare yadda a gare ta, da farko sai take cewa kunna nunha an nuhidda. Al-ihdad shine takaba, al-ihdad shine takaba da Hausa. Malai yake cewa nuhidda bi dhammi awwalihi, nuhidda an hana mu mu yi al-ihdad. An gane ko? Akan ce a haddat al-mar'a hidadan wa ihdadan, fa hiya had, mace ta yi me, akan ce a haddat ko kuma haddat da hamza ko kuma babu hamza, sai a ce hidadan. Alhidad da kuma ihdad ana nufin alman'u min zina, a hana ta sanya ado, a hana ta yin ado yayin da take ainihin wato takaba. Asalin shi wannan kalma ta a hadda ko kuma hadda yuhiddu, asalin kalma tana nufin alman'u, ma'ana hani, ma'ana hani kenan. Al-ihdad waɗanda aka hana su wani abu. To me aka hana mace idan mijinta ya mutu? Shine an hana ta yin ado. Sai ta ce kunna nunha an nuhidda ala mayyitin fawqa thalathin, an hana mu mu nuna damuwa, mu nuna bakin ciki yayin da aka yi mana mutuwa, wani namu ya mutu fiye da kwanaki 3, cewa mu kauracewa ado, mu kauracewa turare da irin waɗannan abubuwa. An hana mu cewa kada mu yi haka fiye da kwana 3 dan an yi mana mutuwa, dan an yi mana mutuwa. Ta ce illa ala zawj, sai dai in mijinmu ne ya mutu, sai dai idan miji ne ya mutu, to wannan lalle za a yi masa wato takaba, shine al-ihdad. Kenan mace idan wani nata ya mutu tana iya nuna damuwa, amma gayar da aka bata matuƙa shine kwanaki nawa? Kwanaki 3. Wanta kaninta wani nata ya mutu, mahaifi, mahaifiya, don nuna damuwa da bakin ciki ta kauracewa dukkan ado, ta kauracewa duk abin da yake na jin daɗi, to gayar da aka bata kwana 3. Amma idan mijinta ne ya mutu, to za ta zauna kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani, arba'ata ashhurin wa ashra, tana yin idda kuma tare da iddar akwai takaba. Me takaba? Shine in mijinta ya mutu an hana ta ta yi ado, an hana ta ta yi ado, babba ce ko karama, ko babbar mace ce ko karama, ko kuma bazawara aka aura ko budurwa, ko ya ko kuyanga, dukkaninsu za su yi idda idan mijinsu ya mutu. Take cewa sai dai illa ala zaujin, sai dai idan miji ne ya mutu. Mana wannan tana ba mu labari al'ada ta mutanen wancan lokaci, na yi wa mace mutuwa takan yi nuna damuwarta har ta yi abin da yake kama da takaba har kwanaki 3.
Shi aka bata dama a shari'a, tana iya nuna bakin ciki da damuwa iya kwana 3. Amma idan miji ne ya mutu, to za ta yi idda na wata 4 da kwana 10. Tana yin idda kuma tana yin takaba tare da iddar. Shine an hana ta ta sanya duk abin da yake na ado ne, ta sanya duk abin da yake na ado ne. To wannan idda ko kuma wannan takaba da Ummu Atiya radiyallahu ta'ala anha tace an hana mace ta yi ga wani fiye da kwana 3 in ba miji ba. Idan mace mai ciki ce, yaya iddata ita, yaya takabarta take? Malamai suna cewa ita takabarta, malamai sun kasu gida biyu game da mace mai ciki da mijinta ya mutu. Wasu suka ce takabarta ai haife cikinta ne, kamar yadda iddata shine haife cikinta ne. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Iya abin da za su yi idda shine haife wannan ciki. Sai ya ce wa yalzamu al-ihdad fi jami'il mudda hatta tadha. Kenan ba batu ake na wata 4 ba da me da kwana 10. Ya iya yiwuwa watan ciki ɗaya ne ko biyu mijin ya mutu, kaga akwai ragowar me, akwai watanni, tunda wata 9 ake ciki. To dai wannan zama suka ce za ta yi idda har sai ta haife cikin. In kuma ya zamo cikin wata 9 ne ko wata 8 mijin ya mutu, to shikenan tana haife cikin kamar yadda ta gama idda, haka nan kuma ta gama ta kaba. Fala ihdada ba'da alwad, babu kuma shauran yin takaba bayan ta haife cikin ta, shikenan kamar yadda kuma ta gama iddata. Wasu malamai suka ce a'a, ko da ta haihu, idan ya zamo haihuwar ta zo dab kamar wata 1 ne ko 2, to za ta ƙarasa ragowar a matsayin za ta yi takaba in ta haife. Kenan malamai suna da ra'ayi guda biyu game da mace mai ciki wacce mijinta ya mutu, shin za ta yi a takaba da haife cikin ne ko kuma da wato tsawon lokacin da za ta zauna idan cikin ƙaramin ciki ne? Malamai sun kasu gida biyu kamar yadda aka yi bayani. Ummu Atiyya radiyallahu ta'ala ana take cewa ya in suna yin takaba, sai ta ce wala naktahil, ma'ana ba ma sanya kwalli a lokacin takaba. Mai takaba ba za ta yi ado ba, kuma sanya kwalli yana daga me? Yana daga ado. Saboda haka ta ce ba za mu sanya kwalli ba. Sai ta ce wala na tatayyab, sannan ba ma sanya turare. Kaga an hana ta kuma sanya me? Turare. Sai ta ce wala nalbasu thawban masbugha, sannan ba ma sanya tufafi wanda yake wanda aka yi wa ado, wanda aka rina rini na ado, illa thawba asfin, sai dai tufafi wanda yake na al'asbu. Yace tufafi ne wanda aka saka bayi da rini wanda yake da tiri, ya ana iya ganin adon rinin. A'a, burda ce, ma'ana saka ce wacce take ba ta da rini, ma'ana ba ta ado bace, ba ta ado bace. Kaga a can an bayyana cewa ba za ta sa kwalli ba, ba za ta yi sanya turare ba, ba za ta sanya tufafi na ado ba. Dama kuma shine ake cewa takaba din ai almanu min zina, an hana ta dukkan wani dangi na ado. Sai ta ce wa qad rukhisa lana inda tuhuri, amma an yi mana rangwame idan mace ta yi tsarki, idan ghtasalat, mai takaba kenan, ihdana, idan ɗayan mu ta yi wanka, min mahidhiha, bayan al'ada, fi nubzatin min kusti affarin, tana iya ɗaukar nubza ma'ana qit'a, ɗan kaɗan daga wannan turare na kust asfar ko kuma kustu zafar, kamar yadda malam yake cewa shine daidai. Ma'ana shi kus ɗin wani nau'i ne na abin da ake cewa shi zufur, irin turaren da mata suke haɗawa a cikin turaren wuta, ana sawa a cikin, a niƙa a sa a cikin turare sai yayi ƙanshi. A inda ake samu wani gari ne da yake bakin teku, ana cewa shi zafar a ƙasar Yaman, sai ake cewa kustu zafar. Wato wannan abin da ake samu a garin ko a ƙasar zafar, shi abu ne na turare wanda ake baki ake daka shi a sanya a cikin turare. Ta ce mukan sanya wannan in mace ta yi tsarkaka daga al'ada, ta yi wanka, ko da tana yin takaba, an ba ta me, an ba ta dama ta ɗan sanya wannan domin gusar da ainihin ƙarni tare da ita. Wa kunna nunha, wannan shine munasaba na babin da malam ya kawo, domin yayi babin ya ce at-tib lil mar'ati inda ghusliha min al-mahid. Mace ta iya sa turare In ta yi wanka daga al'ada, har ma me ta kaba tana iya sawa, duk da cewa ita an hana ta sanya kayan ado, daga ciki akwai turare, amma idan ta yi takaba, ma'ana in ta yi al'ada a halin take takaba, ta yi tsarki, to za ta yi amfani da wannan, kamar yadda Ummu Atiya ta ce an musu rangwame mata in suna takaba, mace ta yi al'ada tana iya amfani da wannan turare. Sai kuma abu na gaba da ta faɗa wannan hadisi, ta ce wa kunna nunha an ittiba'il janaiz, kuma an hane mu raka gawa jana'iza. Kamar yadda a wata riwaya ta hadisi muttafaq alaihi, Ummu Atiya al-Ansariya, Allah ya kara mata yadda, take cewa nuhina an ittiba'i al-janaiz wa lam yu'zam alaina, an hane mu mu raka gawa, mu je jana'iza, duk da cewa ba a tsananta mana ba a cikin hanin, ba a tsananta mana ba a cikin hanin. Shi yasa ce wa lam yu'zam alaina, ay lam yu'akkad alaina fil man, ba a tsananta mana wajen hanin ba. Shi yasa ma malamai suke cewa mata su raka janaza makaruhi ne, mata su raka janaza makaruhi ne, amma ba haramun ba ne. Dan me? Dan Ummu Atiya a nan take cewa walam yu'zam alaina, ba hana mu ba, ba a tsananta mana ba a cikin hani game da raka ainihin janaza. Shi yasa Imam Qurtubi a cikin Al-Mufhim yake bayanin cewa zahiru siyaq Ummu Atiya anna nahya nahyu tanzihin, cewa hanin da aka yi nahyu tanzihin ne, hani ne na karaha, an gane ko, ba na tahrim ba ne, ba hani ne na haramci ba mace su yi rakiya su raka janaza. Yace wa bihi qala jumhuru ahli ilm, kuma wannan shine maganar jumhuri na cewa mace ba hana ta ba ta yi me, ta raka janaza, amma makaruhi ne, amma makaruhi ne. A dalilai da suke ƙara nuni akan wannan shine hadisin Ibnu Abi Shayba daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana fi janazatin fara'a Umar imra'a fasaha biha. Wata rana ma ake sa sallama an fita yin janaza, za a raka wata gawa, sai Sayyidina Umar ya gano wata mace a baya kamar ita ma tana tafi a rakiyar. Fasaha biha, sai yayi mata tsawa kamar ta koma kenan. Faqala da'ha, sai ma'aikin Allah ya ce ƙyale ta ya Umar, ƙyale ta ya Umar. Wannan hadisi Imamu Ibn Majah da Imamu Nasa'i sun rawaito ta hanyoyi daban-daban, wanda malam ya ce rijaluhu thiqat. Sannan Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Buraida, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha, na hane ku da ku riƙa ziyartar makabarta, amma yanzu kwa iya ziyartar makabarta. Sai ya faɗi dalili, ya ce fa innaha tudhakkiru al-akhirah ko tudhakkirukum al-akhirah, dan tana tunatar da ku lahira. Dan zuwa ziyartar makabarta yana tadda mutane, yana tunatar da mai imani ya tuna lahira. Akwai riwaya ta Imam al-Hakim da ya rawaito a cikin wannan hadisi, ya ce wa tariqul qalba wa tadma'u al-aina wa fala taqulu hujra. Idan mutum ya je ziyartar makabarta, zuciyarsa tana tariq, tana tausasa, sannan idansa yana zub da hawaye, tadma'ul ayn, in ya tuna ‘yan uwansa da ije ya kai makabarta aka binne su. Sai ma'aikin Allah ya ce fala taqulu hujra, amma in an je makabarta kada a faɗi magana wato mummuna, magana wacce take ta sabo, magana ta fahush, ta alfasha, an hana. An gane ko? To saboda haka malamai suka ce wannan hadisi kaga yana magana ne game da dukkan al'umma, cewa da an hana ziyarar makabarta, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, sai ce ala fazuruha. Da wa ake magana? Al'ummar musulmi baki da mata ma sun shiga ciki. Saboda haka suke malamai, wasu malamai suke cewa babu laifi mace ta je ziyartar makabarta bisa wannan hadisi. Sannan ga hadisin matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa ya tadda ita a makabarta, a wajen wani kabari tana kuka. Sai ma'aikin Allah ya ce mata me? Ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Haka ya ce mata. Bai ce mata ba wa ya ce ki zo makabarta ziyara, dan me kika zo, karki kuma. Bai ce, sai ce ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Kaga wannan ya nuna da a ce ba daidai ba ne mace ta je ziyara makabarta, da ya hana ta, da ya gaya mata, domin ta'khir al-bayan an waqt al-haja la yajuz. A lokacin ba za a jinkirta bayani a gaya mata hukuncin shari'a ba. Kenan abin da aka gaya mata shine me? Hadisin da ya gabata, fala taqulu hujra, kada ku riƙa faɗan maganganu Marasa kyau a makabarta in kun je ziyara, shi aka hana. Saboda haka wannan da wasu hadisai da dama suke nuna cewa babu laifi mace ta iya zuwa ziyarar makabarta ko ta raka gawa, kamar yadda kuma hadisin da Imam al-Hakim ya rawaito cewa na Aisha radiyallahu ta'ala anha an ga ta je ziyarar makabarta wajen dan uwanta Abdurrahman. Aka ce, Ummul mu'minin, shin ba an hana zuwa makabarta ba? Sai ta ce, na'am, kana nahya kana naha thumma amara bi ziyaratiha. Aka ce, ba ma'aikin Allah ya hana ziyartar makabarta ba? Ta ce, eh, da farko ya hana, amma daga baya ya ba da dama a iya ziyarta. To abin da malamai suka yi bayani shine ba a yadda mace ta yawaita zuwa makabarta ba, ya zamo tana zuwa akai akai, shi aka hana. Saboda hadisin da ya hani shine hadisin Imam Tirmizi, la'anallahu zuwarat al-qubur, Allah ya la'anci mata masu yawan abin nan ziyartar makabarta. To ai wannan hadisi ce aka yi zuwarat, masu yawan ziyara. A ce mace duk sati, duk juma'a, duk talata, duk Alhamis sai ta je makabarta, to wannan kuskure ne kuma tana iya fadawa cikin la'anta. Amma dan lokaci bayan lokaci ta je makabarta domin wa'azi ko domin ziyartar wani nata, wannan malamai suka ce babu ne. Munasaba na wannan hadisi, kamar yadda aka yi bayani, shine cewa mace ma da aka hana ta amfani da turare tana ta kaba, amma an ba ta dama, an yi mata rangwame, ta iya amfani da wani ɗan kaɗan daga turare yayin da ta tsarkaka daga al'ada. To ina kuma ga wacce suke dama ba ta kaba take ba, min babi aula ta yi amfani da turare bayan ta gama al'ada, a ma'ana domin gusar da wannan karni da yake tare da wacce ta daɗe tana yin al'ada. Babi na gaba malai ce bab dalk almar'a nafsaha idza tatahharat min almahid. Babin da yake bayanin cewa mace ta tsarkake kanta da kyau, dalk ma'ana ta cuccuɗa kanta, idza tatahharat min almahid, in ta tsarkaka daga al'ada, ma'ana yayin da za ta yi wanka, ta yi wanka wato tare da tsarkake kanta da kyau bayan ta yi al'ada. An Aisha ta radiyallahu anha, daga Ummul mu'mina Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, anna imra'atan sa'alat an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam an ghusliha min al-mahid. Wata mace ta tambayi ma'aikin Allah dangane da wankanta na al'ada, yaya yake, yaya za ta yi? Fa amaraha kaifa taghtasil. Manzo Allah ya yi mata bayanin yadda za ta yi wanka, ya umarce ta da yanda ake tsarkaka, ake yin wanka bayan an yi tsarki. Kala, a cikin bayan yi mata bayani kuma ya ce da ita, khudhi firsatan min miskin, ki samu wani ɗan kaɗan kaɗan daga wani yanki, wani kaɗan daga miski, fatatahhari biha, bayan kin yi wanka kuma ki tsarkake kanki da wannan. Qalat kaifa atatahharu biha? Tace, ya ma'aikin Allah, in na samu miskin yaya zan tsarkake kaina da shi? Qala, ya ce, tatahhari biha, ki yi wanka, ki tsarkake kanki da wannan. Qalat kaifa? Tace, ni ban gane ba, ta yaya? Qala subhanallah. Sai yayi mamaki, ce subhanallah, ma'ana ya ta'ajjubin cewa ana mata bayani tana cewa bata gane ba. Tatahhari aka ce, ki tsarkake kanki da shi. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce faji tadhabtuha ilayya, sai na jata kusa da ni, ma'ana na jata, na janye ta daga inda take. Fa qultu, nace, tatabba'i biha athar dami, abin da ake nufi duk inda jini ya gudana ki bibiyi wannan da wannan ainihin almisk da aka yi miki bayani bayan kin yi, kin tsarkaka, kin yi wanka. Wani hadisi, kamar yadda muka gani, malam yayi masa taken babi, ya ce dalk almar'a nafsaha idza tatahharat min almahid. In mace ta yi tsarki daga al'ada, ana so ta tsarkake kanta da kyau, ta tsarkake kanta da kyau yayin da ta zo yin wanka na tsarki. Aisha Ummul mu'minin, Allah ya kare yadda gare ta, take ba mu labarin wannan mata da ta zo wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam take tambaya game da wankan al'ada. Sai ma'aikin Allah ya bata labari. Fa amara kaifa taktasil, ya gaya mata yadda ake yin wankan na al'ada, cewa ai ga yadda ake, yadda aka yi bayani wankan al'ada ko kuma wankan janaba shine dai ake irin na al'ada. Ya yi mata bayani, domin wankan al'ada da na janaba ai ba wani bambanci tsakani, har ma da na wacce ta tsarkaka daga jinin haihuwa, duk dai iri ɗaya ne, wankan shari'a iri ɗaya ne, aka yi mata bayani. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara mata da cewa kuma bayan kin yi wanka, Thumma qala khudhi firsatan, ki samu firsa, ma'ana qit'a, wani dan kaɗan, wani yanki na ainihin wani ko dai tsumma suf ko kuma auduga cotton ko kuma wani abin. Sai ya ce sai ki dan sanya min miskin, a nan da kisra ne ko kuma da fata, min maskin ko min miskin. Idan misk ne yana nufi ki sanya turaren akan wannan dan audigar ko kuma dan tsumman, sannan ki shafe ki tsarkake jikinki da shi. Ko kuma a'a min maskin, almask ya ce bi fathil mim huwa aljild, ki samu yar fata ko kuma dan tsumma wanda zaki sanya turaren a jiki, ki bibiye jikinki, ki tsarkake dukkan jikinki. A wata riwaya ya ce firsatun mumassaka, ma'ana dan tsumma ko dan yanki wanda yake aka sanya masa miski, ko kuma a'a wato irin tsumman da ake goge jiki bayan an tsarkaka in mace ta yi tsarki daga al'ada. Sai ya ce fata tahari biha, ki goge jikinki da kyau da shi. Kaga an ce addal kenan, ma'ana in mace ta yi za ta yi wankan tsarki na al'ada, za ta kyautata wajen tsarkake jikinta, za ta cuɗa jikinta da kyau. Ai fatatayyabi bil firsa, ki tsarkake kanki, ki sanya turare da wannan ɗan yankin da kika ainihin wato sanya masa turaren miski, domin ya zamo bayan kin yi wanka kin tsarkake kanki, kin gusar da dukkan wani karni. To bayan manzo Allah ya gaya mata wannan kala, sai ta ce kaifa atatahharu biha, ni ban gane ba, ta yaya zan yi tsarkin, ta yaya zan yi tsarkin? Fa kala ya ce tatahhari biha, ma'ana karo na biyu da ya faɗa bisa al'ada, ai dukkan mace ta san yadda ake wanka, ta san yadda za a tsarkake kanta, ko ba haka ba? Ba sai an mata wani bayani kuma na daban ba, abu ne wanda yake sananne. Saboda haka ya sake nanata mata har karo na uku, ta ce yaya dai zan yi tsarkin, kaifa? Sai manzon Allah ya ce subhanallah, wato ya nuna ta'ajibi, wannan wace irin mace ce? Ai ke mace ce, kin san yadda ake wanka na al'ada, me kike so ai miki bayani? Ai ya isa wannan, ragowar kuma duk an sani na al'ada yadda ake yi. Ma'ana yawan tambayar ta wato kamar tana kaiwa matuƙa wajen tambaya abin da bai dace ba a yi tambaya irin wannan a wannan ainihin bigire. Saboda haka manzon Allah sai ya yi ta'ajjub, ya yi mamakin cewa ta yaya wannan mace ana yi mata bayani kuma ba ta ganewa. Ya ce subhanallah, kalma ce ta nuna mamaki. Ta tahari biha, na ce ki tsarkake kanki da wannan ainihin yar auduga ko kuma ɗan tsumma da aka sanya masa turare. Nana Aisha Allah ya kare da a gare ta, sai ta ja ta tace fasi tadhabtuha, na janyo ta jikina, sai na ce fa qultu, na ce tatabba'i biha athar dam, duk inda jinin yake gudana nan zaki je ki tsarkake da wannan ainihin wato firsa mumassaka din, ma'ana wannan tsumma ko yankin da kika sanya wa turare. To wannan hadisi kamar yadda malam ya kawo yana mana bayani akan cewa an mace ta yi wanka na al'ada ana so ta kyautata wankan, sannan ta sanya turare, ta bibi dukkan inda jini yake gudana, ta ga cewa ta sanya turare domin ya gusar da dukkan abin da yake na karni na wannan jini da aka kwana misali kwanaki da dama ana yin al'ada a kansa. Wannan hadisi yana da fawaid da yawa kamar yadda muka gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa mace ta yi wankan al'ada ana so ta kyautata ainihin wato tsarkake kanta, kuma ta sanya turare, kuma ta sanya kamar hadisin da ya gabata kenan ko a baya, ta sanya turare domin ta gusar da dukkan abin da yake na karni, tare da ita ta yi amfani da wani yanki na auduga ko na tsumma domin ta shafe duk inda jinin ya gudana, ta zamo ta gusar da dukkan karni. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin hadisin kaga sai ya ce tatahhari biha, ko ba haka ya ce mata ba, ki yi tsarki, thumma khudhi firsatan min miskin fatatahhari biha, ki nemi wani yanki ki sanya miski ki yi tsarki da shi. Kaga tatahhari ma'ana ki tsarkake kanki da shi. To a wannan kaga akwai kinaya a ciki, akwai sakaya magana, ko ba haka ba? Ai abin da ake nufi duk an gane, mace ta ina jinin yake gudana, ai nan za ta buta sanya turaren domin gusar da karni a irin wannan gurabe. Kaga zahiri abin ga duka mai hankali zai iya ganewa, ko ba haka ba? Saboda haka Dama dai shari'a tana amfani da kinaya wajen ambatan abin da yake bisa al'ada abu ne na kunya da ba a ambata. Shi yasa a cikin Alkur'ani sai ake kinaya game da tarawa, sai ake cewa aula mastumun nisa, ko ba haka ba? Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih. Kaga taghashaha, kaga duk kalmomi ne ake amfani da su na me, na ainihin wato kinaya na sakayawa, domin musulunci yana koyar da me, yana koyar da kunya, yana koyar da kunya. Wannan shine addinin musulunci. Sabanin mutanen zamani waɗanda ko kuma Yahudawan zamani baƙaƙe da jajayensu waɗanda suke so su gusar da kunya, su kawar da ita daga cikin al'ummar musulmi, suna cewa a koyar da yara ƙanana wai wani ilimi na jima'i, sex education. Kuma har ma suna kan abubuwa na batsa, suna kalmomi na batsa, hotuna na batsa ana nuna wa yara. Sai a ce ai so nuna musu ake dan ai dole sani. Ah, to su sani a wani mataki, a wani dalili, a wace buƙatar. Ɗabi'a Allah ta'ala ya halicci ɗan adam, ai ba sai an koya masa, akwai abin da ke natural ne, ba sai an gaya masa ba ya sani. Amma me yasa suka damu akan sex education? Me yasa turawa suke ta damu akan wannan? Abu ɗaya ne, saboda hana haihuwa shine makasudi, kuma a halatta zina, tunda zina, matsalar zina mafi girma shine a ɗau ciki, shine a ɗau ciki. Saboda haka hanyoyin da za a koya wa mutane su yi zinace zinace ba tare da sun ɗauki ciki ba. Kuma yanzu kuma wai ake koya wa mutane, tunda akwai cututtuka da ake ɗauka hanyar zina, to yanzu za a koya wa mutane yadda za su kauce a irin wannan. Shine kawai makasudin wannan darasi, ba wani abu ba ne. To shikenan, in suna su hana haihuwa, ai suna da hanyoyi da yawa da suke so su hana, ko ba haka ba? Sai an kuma cire kunya a zukatan 'ya'yan musulmi, an yaye kunya daga fuskar su, sun zama marasa kunya. Abin da yake shari'a Qur'ani ma ubangijin talikai ya saka ya bai ambata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisai ya saka ya har ma wasu maganganu. Yanzu kamar yana mata bayani wannan matar yadda za ta yi amfani da turare, amma tana tambaya na cewa subhanallah, ai ba buƙatar sai an yi wani ƙarin bayani, waye ba zai gane ba? A'a, su wayannan Yahudawan zamani suka ce a'a, a yi baro baro a aje yaro maza da mata, a yi ta nuna musu abin da yake na tsiraici har sai yayin da suka zama marasa kunya. To addinin mu addinin kunya ne. Qur'ani ya koyar da mu kunya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu kunya. Kuma abin da yake natural ne, ba a buƙatar sai an koya wa mutum. Jariri da ake haihuwar shi yanzu, in aka samar mama a baki yana kama ko ba kama? Natural ɗabi'atan, dama akwai fitra ɗin a jikinsa, ba wai sai an yi masa training an koya masa yadda, a'a, ana raba shi zai kama, saboda me? Haka Allah ya rubuta. Saboda haka ɗan adam rayuwarsa akwai abin da yake natural, Allah ya ɗabi'antar da shi akai, amma ba sai an yaye masa sutura ta kunya ba, kamar yadda yanzu aka dage kuma ake tilasta, kuma sun ce lalle sai an yi wannan ilimi na jima'i, sai an koya 'ya'yan musulmi tun daga firamare ko ƙaramar sakandare. Yaro da yarinya zamo sun tsiraita daga kunya, duk abin da ake saka ya na jin kunya sun zamo ba su da wannan kunya. To da sun ƙyale mutane ma da musibar da ke hannunsu na yaye kunya da kullum ake gani a fina-finai, ai da ya isa ma, ko ba haka ba? A'a, wannan bai ishe su ba, kuma har sai an zo an zaunar da mutum an sake yin wato bita na wannan rashin kunya din. To Allah ya isa da waɗanda suke ɗauko mana wannan sharri cikin musulmai, suke kawo mana cikin mu, kuma suke ganin suna da burin lalle sai an yi. Wallahi ba mu yafe musu ba, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya mai da kaidin su kansu, kuma wannan sharrin da suke kawo mana Allah ya mai da sharrin cikin su ba cikin mu ba. Allah ya tsare 'ya'yan musulmi daga wannan musiba. Saboda haka idan mun duba nassoshi na shari'a Alkur'ani da sunna, ana kinaya saboda ana koyar da kunya, domin ita kunya a musulunci jigo ce, wato ɓangare ne na imani. Idan kunya ta zama babu ita, to ba alamar imani kenan. In ko akwai imani, to ko shakka babu akwai kunya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna ta'ajjubi akan wannan mata, an ce ga ta yi tsarki, take ta ƙara tambaya me take son bayani. Sai na Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta janye ta, tace ke ga abin da ake nufi, aikin sani, ki bibiyi gurbin da yake jinin yake ainihin gudana, ki tsarkake jikinki, ki sanya ainihin turare. Kaga an yi amfani da me? Da kinaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya kasance mai kunya ne sallallahu alaihi wasallama. A wannan hadisi, a wata riwaya, wannan mata lokacin da ta yi tambaya ɗaya, biyu, uku, sai aka ce thumma inna nabiy sallallahu alaihi wasallama istahya fa a'rada bi wajhi. Da ta kuma tambaya kaifa, sai manzo Allah ya kauda kansa ma ya daina kallon inda take, sai ya kauda kansa. To shine Nana Aisha ta janye ta, saboda bai ji daɗin wannan tambaya ba. Tambaya ce da yake akwai me, akwai kunya a ciki. Me yake so a miki bayani? Sannan yana nuna cewa ba laifi ba ne idan mutum aka karantar da shi bai gane bai yi me, yayi tambaya. In bai gane bai kuma tambaya, in bai gane ba ya kuma tambaya, har sai ya yi me, har sai ya fahimta. Sannan ba laifi ba ne a majalisi da ake karatu, idan ainihin wato malami ya yi bayani wani bai gane ba, to babu laifi ɗaya daga cikin ɗalibai yana iya ƙoƙarin fahimtar da ɗan uwansa, ba laifi ba ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai aibanta abin da Nana Aisha ta yi ba, ta ja ta ta gaya mata abin. An gane ko? Kaga kenan ya halatta in kaga mutum yana buƙatar ƙarin bayani bai gane ba, kuma an yi bayani da ya kamata ya fahimta, kai ka gane, ka ja shi ka nuna masa yadda abin yake, ba laifi ba ne. To wani hadisi kamar yadda malam ya kawo munasaba da wannan babi shine mace bayan ta yi wanka na al'ada ta kyautata wankan, ta sanya turare. Babu imtishat almar'a inda ghusliha min al-mahid, babin da yake bayanin mace ta sanya wato ta yi imtishat almar'a, wato ta yi abin nan, ta tsefe kanta sannan ta taje inda ghusliha min al-mahid, idan ta yi wanka daga al'ada. Wa anha, daga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, kala take cewa ahlaltu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi hajjatil wada. Ahlaltu ma'ana na yi harama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-ihlal shine raf'a as-saut bi at-talbiya, kace labbaik allahumma labbaik bayan niyya kenan, shine ka ci gaba da labbaika, shine al-ihlal. Ma'ana ta daga murya tana ambatan labbaika bayan an yi niyya an kama hanya za a je haji kenan, fi hajjatil wada, a lokacin da aka ce haji na bankwana, a lokacin da aka tafi haji na bankwana. Nana Aisha Allah ya kare yadda a gare take cewa fa kuntu mimman tamatta'a wa lam yasuq alhadiya, kuma ni cikin wannan tafiya, a cikin wannan tawaga, ina cikin waɗanda suka yi niyya amma ba su taho da hadayarsu ba, ba su taho da hadayarsu ba. Fazamat annaha hadat wa lam tathur hatta dakhalat lailatu Arafa. Saboda haka aka kama hanya daga Madina, sai da aka zo hadisi da makaranta a baya wani waje sarf ko sarif, sai ta yi al'ada, sai al'ada ta zo mata, sai al'ada ta zo mata. Saboda haka za'amat a ma'ana take cewa zamu a nan tana nufin ta faɗa, ta ce annaha hadat, yani qalat annaha hadat wa lam tathur hatta dakhalat lailatu Arafa. To tun daga ranar da aka shiga Makka al'ada ta same ta dab da shiga Makka, to bata tsarkaka ba. Shine hadisin da muka bayyana makaranta a baya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaye ta, ya ce anafisti ko anufisti, al'ada ce ta zo miki? Tace na'am. Sai ya bata haƙuri ko ya ce abu ne da Allah ya rubuta ala banati Adam, ki haƙuri. Sai ya ce if'ali ma yaf'al alhaj ghaira alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Da abin da mai haji zai ki, amma banda dawafi har sai kin tsarkaka, shine zaki dawafi. Saboda haka Ummul mu'minin Aisha take cewa saboda haka al'ada ta zo mata, to bata yi tsarki ba har aka tashi fita Arafa, har aka tashi fita Arafa. Kar mu manta cewa ana fita Mina aikin haji ranar nawa? 8. Sannan Arafa ranar 9. Ka kuma shigo wasu Makka a ƙarshen Zulka'ada ne kenan. Kwanakin da ta yi tana al'ada har ya kai ta an fita aikin hajji, kuma ana washe gari za a fita Arafa. Fakalat, da ta ga haka sai ta ce da ma'aikin Allah, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, hadhihi lailatu Arafa, ya ma'aikin Allah, ga muna daren Arafa, washe gari za mu fita Arafa, gashi kuma ina al'ada, wa inna ma kuntu tamatta'tu bi umra. Dama da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai bayan an shigo Makka cewa kowa ya aje niyyarsa in dai bai zo da hadaya ba, a madadin niyyar hajji ya canja ya maida ita umra, ya maida ita umra, sannan yayi Ainihin wato tamattu'i kenan. Yayi umra sai ya aje niyyarsa, sannan za a fita aikin hajji kuma sai ya sake sabuwar niyya. Ta ce ni na yi niyyar umra, gashi al'ada ta zo ban samu na yi umra ba, gashi har gobe za a fita Arafa. Faƙala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce an qudi ra'saki, ki tsefe kanki, ki warware wato tufkar da ke kanki, wamtashiti, ma'ana kitsan da ke kanki kuma ki tsefe kanki, wa amsiki an umrati, ki riƙe wato ki dakatar da umrar taki, ki dakatar da umrar taki. Fa fa'altu, na shi sai ne abin da manzo Allah ya gaya mu. Falamma qadaytu alhajja, da aka kammala aikin hajji, muka gama aikin hajji, amara Abdurrahman lailatal hasba fa amarani min at-tan'im. Sai manzo Allah ya ce a kira dan uwana Abdurrahman ya raka ni daren da aka dawo lailatul hasba, daren da aka dawo daga Mina bayan kwanaki 3 ɗin nan da ake zama na Mina. To bayan an dawo daren na ƙarshe da aka dawo lailatul hasba kenan, sai manzon Allah ya ce a kai a raka ni in je Tan'im in yi niyya, sannan in zo in shigo Makka, wato wajen harami kenan a Tan'im, in na yi niyya sannan in dawo in yi umra, tunda Nana Aisha ta nuna cewa tana buƙatar hakan. Yan uwanta duk sun yi umra, ita bata yi ba sai aikin hajji. Ta ce ni ma ina so in maimaita umra. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, da dai ai an gaya mata kirani ta yi ko cewa umrar ki ta shiga cikin aikin hajji, kamar yadda wannan bayani zai zo na cewa in qudi ra'saki wamtashiti wa amsiki an umratiki. Yanzu umrar ki ta tsaya kenan, tunda umra za a yi niyya ne a miƙati, a zo a yi dawafi a ɗakin Ka'aba, a yi abin nan sa'ayi Safa da Marwa, sannan a rage suma, shine umra, ko a aske kai ga namiji. To gashi ta yi niyyar umra amma bata yi mai ba, bata samu damar ragowa ayyukan ba. Sai ya ce ki dakatar da umrarki, ki ɗora hajji a kai. An gane ko? To shine Aisha take ba da labari radiyallahu ta'ala anha cewa da aka yi harama da aikin hajji tana cikin wanda suka yi harama a yayin da za a zo hajjin abin hajjatul wada, haji na bankwana. Tace fa kuntu mimman tamatta'a wa lam yusiq alhadi, ina cikin wa'inda suka taho da niyya ta tamattu'i, ma'ana da za ta yi aikin hajji amma tunda bata koro hadaya ba, manzo Allah ya ce duk wanda bai koro hadaya ba ya canja niyyarsa yayi umra kawai, sannan kuma daga baya sai aikin hajji yayi tamattu'i kenan. Fa za a Nana shi take cewa anna hadat wa lam tatur hatta dakhalat lailatu Arafa. To Nana Aisha Allah ya kare yadda a gare ta, al'ada ta zo mata ba tsarkaka ba har daren Arafa, har daren Arafa. To tana nuna damuwarta ne cewa gashi har za a fita Arafa kuma bata yi mai ba, bata tsarkaka ba, tana cikin al'ada, kuma gashi ta taho tana so da ta yi umra kafin ta yi aikin hajji. Kaga yanzu ba zai yiwu ba, tunda dole washe gari ta yi niyyar abin nan hajji ta fita Mina, ta fita Arafa, domin alhajju Arafa. Yawa dole ta yanzu an zo an dama an fita Arafa shikenan lokacin hajji, wanda ya misin ya rasa Arafa shikenan ya rasa aikin hajji. Kaga dole za ta fita ba ta tsarkaka ba, tunda bata ji ta yi tawafinta na umra ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa an qudi ra'saki, to ki warware gashin kanki, ki tsefe kai, wa mtashiti, ki taje kanki, wa amsiki an umratiki, kuma yanzu ki dakatar da umrarki. A riwaya ta Imam Muslim na wannan hadisi ya ce igtasili thumma ahilli bil hajji. To wannan ne gabar da wannan babin yake magana akai. Kaga sai aka ce igtasili thumma ahilli bil hajji. Za ta yi washe gari za a fita Arafa, tana koke ga manzon Allah sallallahu alaihi cewa har yanzu al'ada bata barta ba. Sai ya ce ki wanka sannan ki harama da aikin hajji. A can sai yake cewa me? Ki dakatar da umrarki. Abin da yake nufi amsiki an umratik, ki shigar da umrar cikin aikin hajji, kin zama mai kirani kenan, kin zama mai kiran kenan. Wa ahilli bil hajji wa da'il umra a wata riwaya, ki niyya da aikin hajji ki bar umrar. Kamar ya ki bar umrar? In an yi niyya da umra ana kyalewa a fasa? A abadan, ba a fasawa. Kamar yadda Imam Nawawi yake cewa, ya ce laysa ma'ana hadha ibtaluha bil kulliyya, ba ana nufi umrar shikenan an dakatar da ita an bata ta ba, a'a ba haka ake nufi ba. Wal khuruj minha, ya ce fa innal umrata wal Hajj la yasihu al khuruj minhuma ba'da al ihram bi niyyati al khuruj ba'da al ihram. Ba a aikin haji da umra an mutum niyya baya fasawa, Baya fasawa. An gane ko? Sai dai ya fita da mai da tahallul ya gama. To in ya gama shine zai fita daga ainihin cikin niyyarsa. To abin da sai Imamu Nawawi yake cewa bal ma'anahu, abin da ake nufi irfudul amala fiha wa itmam af'aliha allati hiya tawaf wa sa'i wa taqsir sha'r ras. Ki dakatar da abin da ya ragowa na umra, yanzu ki dora aikin hajji akai, sai ki zamo mai kirani, sai ki zamo mai kirani. Aikin hajjin ya shiga cikin mai umrar, ta shiga cikin aikin hajji, umrar ta shiga cikin aikin hajji. In je Imamu Annawawi ya ce abin da hadisin yake nufi kenan, abin da hadisin yake nufi, kamar yadda ya gaya mata a riwaya da muka karanta, ya ce tawafuki bil baiti wa sa'yuki baina Safa wal Marwa, sai ya ce me yasa'uki tawafuki li hajjiki wa umratik. Idan kika yi a dawafi, ma'ana sa'ayi kenan tsakanin Safa da Marwa, ya isar miki na aikin umrarki da hajji baki ɗaya, ya isar miki na aikin umrarki da hajji baki ɗaya. In kika yi guda ɗaya to zai gamsar da duka biyun, domin umrar ta shiga cikin aikin hajji. Tawafuki ya sauƙi tawafuki bi wali hajjiki wa umrati. In kin yi tawafi ya isar miki da hajjinki da umrarki, duka biyu ne a lokaci ɗaya. Kaga sai ya nuna cewa kirani take manzo Allah ya sa ta yi kenan. To sai dai Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, sai ta nuna cewa a'a, ni na fi so dai in yi umra daban kamar yadda kowa ya umra daban. To bayan an gama aikin hajji an dawo ranar ƙarshe kenan, sai manzon Allah lailatul hasba sai ya ce to a raka ta ta je ta yi umra daga Tan'im, ta yi niyya ta zo ta yi umrarta. To munasabar wannan babi shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama un qudi ra'saki wamtashiti, ki warware gashin kanki, ki me ki tsefe. Sai ya ce mata wa ghatasili wa ahilli bil Hajj, ki wanka sannan ki yi niyyar aikin hajji. Kenan kaga wankan da ake yi in za a yi niyyar aikin hajji wajibi ne ko mustahabbi? Mustahabbi ne. Wankan da ake in za a yi niyya na ihrami mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. In mutum zai yi niyya da aikin hajji ko umra yi wanka ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Wankan da ake yi in za a sa abin, an gane ku? Shi yasa in ma ya zamo ka samu kanka a wani yanayi baka yi wankan ba, sai ka daura kawai ihramin a miƙati. An gane ko? To idan ya zamo a wankan da mai niyya da aikin umra za ta yi ko aikin hajji an ce ta tsefe kanta, to ina ga matar da ta gama al'ada? Ina ga matar da ta gama al'ada? Min babi aula a ce ta yi me? Ta tsefe kanta in za ta yi wankan al'ada, ta tsefe kanta. Shine ma ne ce wajhu al-istidlal bil hadith litarjama. Abin da yake nufi shine anna al-intishata idza kana li ghusl al-ihram. Gashi za ta yi wanka ne na aikin niyya da aikin hajji, amma sai aka ce me? In qudi ra'saki wamtashiti wa ghtasili wa ahilli bil Hajj. Ki wanka, ki niyyar aikin hajji. Kuma wannan wankan da za ta yi sunna ne, mustahabbi. To fa li ghusl al-haid alladhi huwa fard aula. To kenan wankan da za ta yi na al'ada bayan ta gama al'ada shi yafi cancanta a wajabta a yi mata umarni da me? Da tsefe kai, tunda ana mustahabbi ma an ce ta tsefe. To ina ga wanda yake wanka ne na wajibi, sai ya zama tsefe kan ya zama mata wajibi, wanda shine ra'ayin wasu malamai khilafan lil jamhur, kamar yadda za mu bayyana. An gane ko? Shi yasa malamai suka yi saɓani cewa shin mace in ta yi wankan al'ada, wankan haila, za ta yi wankan haila bayan tsarki, shin wajibi ne sai ta tsefe kisan kanta ko ba wajibi ba ne? Malamai sun ƙari juna ilimi a wannan matsala ɗin. Aljumhur shine Imam Shafi'i da Imam Malik da Abu Hanifa suna ganin ba wajibi ba ne tsefe kai ga matar da ta zo wanka na janaba ko wanka na haila bayan ta yi tsarki daga al'ada. Me yasa suka ce wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita an qudi ra'saki wamtashiti, ai ba umarni ne na wajibi ba, domin wankan asali wanka ne na sunna mustahabbi. Saboda haka ba umarni ne na me ba, na wajibi, ba umarni ne na wajibi ba. Sannan kuma ga hadisin Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, wacce take bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a hadisin Ummu Salama za mu karanta shi nan gaba kaɗan, da yake bayyana cewa Tsefe kai ga mai al'ada ba wajibi ba ne. Za mu karanto hadisin nan gaba kaɗan. Ga hadisin Aisha, Allah ya kare da a gare ta, lokacin da aka bata labari cewa Abdullahi dan Amru dan As ya umarci mai al'ada ta tsefe kanta, sai na Aisha, ko ya umarci mai al'ada ta tsefe kanta, sai na Aisha sai ta yi inkari, ta ce dan me zai umarnin wannan, dan me zai ce ai haka? Amma ba mai al'ada ba ne mas'alar Abdullahi dan Amru, kamar yadda malamai suka amsa cewa ba mace mai al'ada Abdullahi dan Amru yake cewa wajibi ne ta tsefe kanta ba. A'a, yana magana game da mace mai wankan janaba, shine na Aisha ta yi masa inkari kamar yadda za mu gani. Ra'ayin Imam Ahmad, Allah ya kara masa rahama, da Imam Al-Hasan Al-Basri da Tawus suna ganin mace da ta yi wanka na al'ada wajibi ne ta warware gashin kanta tsefe in za ta yi wanka na al'ada. An gane ko? Menene hujja akan wannan? Ga dalilansu. Suka ce faɗin na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, a wannan hadisi da take cewa manzo Allah ya ce in qudi sha'araki wa ghtasili, ki warware gashin kanki, ki tsefe, ki wanka, wanda ya gaya mata haka lokacin da za ta yi wanka na mustahabbi, shine na niyya da aikin hajji. Idan ya umarce ta a can ko ya gaya mata a can, min babi aula a wankan wajibi ta yi ta tsefe kanta, tunda a wancan ma an ce ta yi wankan mustahabbi, to ina ga wankan wajibi, shi ya fi cancanta a tsefe kanta. An gane ko? Sannan kuma inkarin Ummul Mu'minin Aisha ga Abdullahi dan Amru da aka bata labari yana tilasta mata su tsefe kansu za su yi wanka, ba wankan haila ba ne, janaba ce. Domin hadisin yadda yake, sai Nana Aisha da aka gaya masa sai ta ce ajaban ya ajaban libni Amr, abin mamaki ga Abdullahi dan Amru. Hada shi wannan Abdullahi ya amurin nisa idza ightasalna an yanqudna ru'usahum, yake umartan mata in za su yi wanka su riƙa warware gashin kan suna tsefe kai. Afala ya'muruhunna an yahliqna ru'usa, to ya ce su aske kan man kawai, tunda da yayi ya ce in za su yi wanka dole sai sun, to ya ce su aske mana. Laqad kuntu aghtasilu ana wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid, tace ai ni da ma'aikin Allah muka yi wanka a ainihin wato abin nan mazubi guda ɗaya, yana ɗiba ina ɗiba, kuma bai ce min in tsefe gashin kai. Kenan a ina ne? A janaba, wankan janaba ne. Ka kenan ba matsala ce ta mai ba wankan al'ada ba, ba wankan al'ada ba ne, a'a wankan janaba ne ta yi masa inkari, wankan janaba ne ta yi masa inkari. Sannan kuma Maliki ta wa inna ma kana taghtasil ma'ahu min aljanaba, wankan janaba ne ta yi masa inkari. Amma wankan al'ada tunda wanka ne na wajibi, to tsefe kan shi ma wajibi ne in wankan al'ada ne, kamar yadda wasu malamai suka tafi a kai. Duba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa in za ta yi wanka ma na mustahabbi ta tsefe kai, to min babu aula in za ta yi wanka na al'ada ta tsefe kanta. Akwai bayanai wannan matsala ta tsefe kai, malamai sun tattauna akai, amma dai abin a ihtiyatan abin da aka rinjayar shine abin da ya fi dacewa ta tsefe kanta, domin sau ɗaya ake yi ake wanka al'ada a wata. An gane ko? Shi ya fi mata, tunda akwai dalilai da ke nuna haka. Amma wankan janaba wannan ba dole ba ne sai ta tsefe kanta. Wallahu ta'ala alam. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.